Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
Jana ta girgiza jikinta ta ce, "Wallahi na baka awa 2 ka dawo gida, ko kuma na ɗauko akwatina na dawo gidan nan." Tana gama faɗin hakan ta fice tana taunar cingam. Madam ma dafa kai tai har da ƙwallarta. Tabbas abubuwan da ta yi a rayuwarta take gani ane mata wasu daga cikin ramuwa kenan. Ta share ƙwalla tana faɗin, "Son haka kai ma ƙaddarar ka take, kai haƙuri. Tashi ka tafi ka ɗauko Nuratu a gidansu, ka dawo da ita gidanka, ka bi magana da na gindaya maka. Akwai filan ɗina a gaba zaka gani kuma." Ya miƙe jiki ba ƙwari ya yi mata sallama ya tafi gidan su Nuratu. Ko da ya je gidansu ya tarar ta wai ba ta da lafiya daga asibiti, ta ce wa iyayenta ta taho, mijinta baya gari. Sai jiya yayi mahaifiyarta na masa sannu da dawowa, ya amsa kana ce da Nuratu ta shirya ta fito ta same shi a mota su wuce. Ta sha mamaki ko uffan bai ce mata ba, amma ko kallon ta bai badai. Ta sha jinin jikinta akwai abin da ya shirya akan ta kenan. Sai ta tsorata da shi ta fara wani kama jiki tana wani sanyi sanyi kamar ta Allah. Da suka je gidan ta tarar da matan a falon babba suna kallo. Zinariya kallon banza ta watsa mata, dama ita take nuna mata kishi a gidan, amma Jana matar ba ta yi mata saboda bata san me ya faru ba. Babu wanda ya gaya mata illa da ta kira Nur din a waya ta ce mata ba ta da lafiya ne ta je gidansu jinya. Yadda Jana ke son Nur a ranta ta so ma ta je duba ta gidan nasu, Allah ne bai ba. Ta ringa mata sannu da ya jikin nata. Irfan yi mamaki, wato ita ma ce mata ta ba ta da lafiya kenan, to ashe waya suke da juna. Ya ta yi wa kansu in tambayoyi a kansu, daga baya watsar da su ya sabgar gabansa. Bayan wata 2 kuma sai ga Nur wai tana da ciki. Aiko Irfan bai ji son cikin a ransa ba, don ya daɗe bai kusance ta ba tunda ta da baya kula ta. Hakan ne ma yasa ta fara sakin jiki da Jana tunda mijinta baya bata kulawa. Idansa da nata ya ce mata bai yarda da cikinta ba sai ta haihu an auna ɗan an ga jininsa ne ko na wani. Ita kuwa ta san nasa ne, shi yasa bata damu ba, saboda tun kafin ya kama ta da wani ta fara jin alamu, kuma a yanzu da ya kafa mata matakan tsaro ba ta fita sai ta kama. Ana haka Allah ya haɗa shi da Laila, wacce ita ce mace ta huɗu a gidansa. Aurensu da Laila babban labari ne wanda mai karatu idan ka ji sai ka tausaya sosai, sai ka ji mamakin lamarin, saboda a ranar farko da suka fara haɗuwa da ita shine. Irfan ya shiru yana goge kwalla, ya kalli Mansur ya ce, "Labarin baya da daɗin ji, labarin yana taɓa zuciya idan na tuno." Mansur da ya matsu ya ji cewa yi, "Ka yi haƙuri ka daure ka bani wannan labari da na matsu na ji shi." Irfan ya ce, "Yanzu kuwa za ka ji shi abokina. Da farko labarin iyayena zan baka Mansur. Wato mahaifina sunansa Alhaji Zakar da ake kiransa da Zaksal. A lokacin da yana matashin saurayi ya yi tashen kyau da ji da ƙuruciya. Ya taso da gata na iyaye, sannan shi ɗan boko ne. Gashi da abokai 'yan ƙarya da son abazaza. Ken da yake takama da shi da naira ne yasa yake iskancinsa son ransa a cikin gari, babu mai masa faɗa, bare idan ya wani mugun abin a yi masa hukunci. Tamkar wanda aka yi masa sihiri akan mata, saboda duk macen da ya ɗora idonsa a kanta sai ya kwanta da ita in dai ta yi masa arai. Ana haka Allah haɗa shi da mahaifiyata Salma, ita ce yarinyar da ya wahala a kanta. Sun so juna kamar me. A lokacin ta zo Najeriya gurin ɗan uwan babanta, bata taɓa zuwa ba sai wannan karan, kuma tunda ta zo bata fita saboda kawunta yana da kulle, baya barin yaransa 'yan mata suna yawo a gari, ko fita ba gaira ba dalili ba sa yi. Yawon biki ko ziyara da ake yi ranar Juma'a gidan 'yan uwa shi kam ya fi so, daga school sai gida ko aiki. Kawu Musa su biyu ne jala a duniya, daga shi sai kaninsa da ke Sudan da zama, wanda shine mahaifin Salman. Kasuwanci ne ya kai shi can ƙasar, sai kuma da ya samu mata ya zauna a can kawai. Yawan zuwan da yake da Salma ne yasa ta yi sabo da kawun da yaransa, shi yasa ana hutu take son zuwa gunsa. Sai a wannan karin ta ci sa'ar iyayen nata suka kawo ta. Mahaifiyar Salma haifaffiyar can ce, kowa nata yana can Sudan din. Zuwan Salma Kano ya wargaza mata rayuwa da komai nata, domin rana guda da ta yi sati da zuwa suka haɗu da Zakari a hanyarta ta dawowa daga aiki a cikin unguwar. Aka aike ta, ta siyo magi jakar ledarsa a babban shagon da ke cikin layin. Ta dawo tana tafiye kanta a ƙasa, aka yi ta mata hon a bayanta, sai da ta rabe gefe guda don ta waigo kana ta ga mamallakin motar na zuba mata murmushi. Sai da gaban ta ya faɗi ganin kyakkyawar fuskarsa yana fara'a, ya buɗe mata fararen haƙoransa da ya saka farin haƙorin maka, ya ce mata, "Ranki ya daɗe, ke na biyo kyakkyawa mai zubin Larabawa, fatan dai ba mata aure bace ke." Da sauri ta girgiza kanta ta ce masa, "A'a, ba ni da aure." Ya kiɗa kai cikin jin daɗi ya ce mata, "Masha Allah, na yi murna da jin hakan, don haka zan samu wannan kyakkyawa mai daɗin kalamai da iya tafiya kenan." Ta yi shiru tana kallon sa tana kissan irin dacewar da suka idan har ta karɓi tayinsa.
Ta san ta gama dacewa domin ya haɗu ta ko'ina. Tana murmushi ta ce masa, "Eh to, idan har Allah ya rabanka ce ba." Ya shafa sajensa kana ya ce, "Insha Allah rabona ce. Dan haka ba na lambar ki kawai ma yi waya, ko ki bani adres naki sai in zo gida in same ki." Ta kalli ledar magin hannunta kamar mai shirin karantowa, sai ta girgiza kanta cikin sauri. "Ai ko dai bani da waya, sai dai na baka ta yayata kawai." Ya girgiza kansa kana ya ce, "Ba zan karɓi ta kowa ba, ba ni kwatancen gidanku kawai zan zo, in ya so sai ya siyo miki wayan to miki da ita. Wace iri ya kike so?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na buƙata, ka bar ta kawai, bari na baka kwatancen." Tana gama kwatanta masa ta juya za ta tafi, ya ce, "To ai baki gaya min sunanki ba." Ta juya kaikaice ta ce masa, "Salma." Ya yi murmushi yana mata wani kallo ce, "Nice, Zaksal kenan." Ta waro ido fuskarta da alamar tambaya. Ya gyaɗa kai ya ce, "Kwarai, ni suna na Zakari, ke Salma, kin ga kin zama Zaksal ko?" Bata ce komai ba dai ta juya ta ƙara gaba, amma fa sunan yayi mata daɗi. Tun daga ranar kullum Salma ke ɗokin ta ga aike ta, don ko babu aike sai ta masa an bata, saboda kowa za su haɗu a hanya. Tunda ta ji shi shiru bai zo ba kamar yadda take tsammanin jiransa. Yan matan gidan su biyu ne har mamaki suka ringa yi na yadda take rawar jikin ta fita. Da hakan da ya sabo da soyayya zazzafa ya shiga tsakaninta da Zakari, domin kullum sai ya zo gunta, kuma a mota suke zance. Yan matan gidan Zuwairat da Lawisat suka ringa bata shawara kan ta daina shiga motar saurayi, gara ko zaure ta kai shi, tunda bata son masu wuciya su kalle su, tunda ta ce ita sa ido ne bata so. Amma sai Salma ta ce musu ba za ta shiga zauren ba, a yi ta wuce su, gara mata a motar ya fi mata rufin asiri, kowa ya sabgar gabansa kawai. Haka suka ƙyale ta, don suwa ganin su namiji da ya ga daga ci sai mace ba abin da ba zai yi ba. Ilai kuwa Zakar ya iya daɗin baki da iya zazzafar soyayya ga mace. A lokacin ana yin sanyi a gari, sai ya kunna AC ta cikin motar ya janyo ta jikinsa, a hakan suke hirarsu, kuma bata taba hana shi ba saboda sanda take masa, kuma tana gudun bacin ransa. Ganin ta saki jiki da shi yasa ya fara zarmewa, yana kai hannu jikinta yana shashafa ta har ta kai
yana zura hannunsa cikin rigarta ya saɓule buraya ta murza kan nifal ɗinta. A farko tana ɗan tura hannunsa, amma da ta ga bacin ransa sai take ƙyale shi. Hakan ne yasa yake mata wani kafirin wasa mai tsama jiki, dan idan yana lailaya mata kan nono ba ta son ya daina. Tsikar jikin take tashi, ta ringa jin wani zutuzut a cikin kwanyarta da mararta. Sai ta kai yana kai hannunsa cikin wandonta ya ta mata fingirin yana nishi, ita kuma tana limshe idanu tana jin mugun magana ɗisin daɗi mara misaltuwa. Ana kan wannan sheƙi ayar wata rana kawunta ya ce da shi ya turo iyayensa. Nan fa ake yin ta turka-turka kenan, domin kai tsaye ce da kawu shi bayan zai aure ba, saboda a saman sa akwai maza biyu ba su yi aure ba a gidansu, ya san ma in ya faɗa ba za a bar shi ba. Kawun kuwa ya ce masa to ya daina zuwa, saboda yarinyar da ya ta isa aure, ya je gun wacce bata isa aure ba ya ringa rage darensa, su yarsu ba ta rage dare ba ce. Kuka sosai Salma ta kwana tana yi an raba ta da zakarinta, har iyayenta sai da suka zo garin saboda bikin Juwaira da Lawisat za a yi. Dangi kafa an haɗu akan maganar Salma, domin ta ƙi ci ta ƙi sha, kullum kuka. Ranar bikin su Lawisa ma ko ankon da aka yi mata bata saka ba, tana kwance wai bata da lafiya. Mahaifiyarta ta sa ta a gaba da faɗa tana ce mata in dai akan namiji ne za ta kashe kanta to wallahi za ta yi nadama, don maza ba su da tabbas. Mahaifinta ya ce ta daina mata faɗan nan, a lallaɓa ta saboda kada abin ya tarar mata. Shi kama yana son ta sosai, ita kaɗai ce 'yar su kwala duniya. Dangi kowa faɗa yake mata, ana ganin kan namiji za ta kashe kanta tunda shi ya ɗauke kafa ma ya manta da ita. Mahaifinta shine ya ɗauke ta ya kai ta wani private asibiti, ya ce a duba masa ita saboda ta rame da yawa. Likita ya ce ta kamu da ulcer, sannan zuciyarta ta kusa samun matsala. Magungunan cin abinci da na ulcer ya haɗa mata da bata shawarwari kan kula da kai. A hanyar kuwa dad ɗinta har da hawayensa ya ce in dai ba tana son ya shiga damuwa ba to ta dawo kamar da, kuma ta taimaka ta cire namiji a ranta tunda tare ma za su koma gida. An gama biki, dangi sun fara komawa gidajensu, da yawa ba 'yan garin ba ne, wasu na Zaria, wasu Sokoto, wasu Zamfara, wasu Katsina. Amma da iyayenta suka zo tafiya suka ce ta shirya su koma tare tunda ba za ta ji daɗin zaman gidan ba tunda 'yan uwanta su Lawisa na gidajensu. Sai ta ƙi, ta yi mursisi tana kuka, ta ce ita fa ba za ta bi su ba, tana garin nan har sai ta yi jami'a don biyu ke take son ta yi. Ba su san dabarar ta shine ta nemo zakara a duk inda yake ba. Ganin hakan da ta yi suka barta tunda sun san ta da son karatu. Shi yasa suka ce to ta zauna, za su ringa turo kawun nata kuɗi tunda sun fi shi arziki kuma sun san su kul da tsarabe-tsarabe, idan ta samu hutu ta ringa zuwa. Haka suka koma babu ita, amma a ran dad ɗinta bai so hakan ba dan yana son ta sosai, shi ma ya yi mamakin ta tunda tana da ƙawazucinsa. Ta kuwa kwantar da hankalinta da suka tafi, ta wartsake kamar ba ita ba. Shi kansa kawun da matarsa sun yi mamakin ta na nuna kamar ma ba ta cikin wata damuwa, ba su san shirinta ba ne. Sai dai kuma a ranar suka ji tashin hankali domin waya aka yi musu kan cewar iyayen Salma sun rasu don jirgin su ya kife ya faɗo ƙasa.
Kowa na cikin jirgi sun mutu suna dab da shiga ƙasar Sudan. Kawu Musa ya sha kuka kamar ransa zai fita tun da shi kaɗai gare shi, bai da wanda suke ciki ɗaya sai shi, sai tarin yan uwa kuma babu na kusa, yan uwa ma sai a nesa. Sai da ya kwanta jinya ta sati guda a asibiti. Ita kuwa Salma sumanta yayi 5 a ranar. Ino matar kawu Musa ita ta ringa shafa mata ruwa da ta farko sai sambatu tana kuka tana gunshiken kuka, wai ta zama marainiya shikenan ba ta da amfani a duniyar. Sulawisa da Juwairiya da suka zo a daren kowace mijinta ya kawo ta gidan ba shiri sun ci kuka su ma saboda mahaifinsu ma tausayi ya fasa bare Salma da ta rame rana ɗaya ta kwantsame a yini guda. Ko gawar iyayenta bata gani ba. Yan uwa da suka zo biki suka tafi dole suka dawo aka yi zaman jana'iza aka yi musu addu'o'i aka watse. Daga nan Salma ta yi sanyi, kullum tana cikin tunanin iyayenta. Gashi ta rasa inda za ta ga Zakari saboda ta je gun abokansa sun ce ya yi tafiya Dubai. Ashe business mahaifinsa ya dora shi akai yana zuwa saro kayayyaki ya duka na maza da na mata sai lisalisai da takalma masu tsada. Jari ya saka masa kuma da ya ba da himma sai gashi Allah ya saka masa nasibi a cikin wata 2 ya fara tara dukiya iya ribar da yake samu ta ban mamaki. Matsalarsa guda san mata, gashi tunanin Salma bai bar shi ba, dauriya kawai yake, amma ya sha alwashin idan ya koma zai yaƙi iyayenta da kuɗi. A lokacin da Irfan ya dawo gari ya ji labarin rasuwar iyayenta sai da ya girgiza, ya yi zaton ma inda take su ne iyayen nata, sai da ya zo gidan suka ido biyu ya yi mata gaisuwa take sanar da shi yadda suke da kawo Musa. Zakari ya gyara tsayuwa yana mata wani shi'umin kallo ya ce, au dama yanzu ke wannan tsohon mai karkatacciyar hula ba shine ya haife ki ba, shine ya man waigi da ke? Lallai da na san da hakan a lokacin wallahi da ba zan daina zuwa gunki ba, sai dai ayi wacce za a yi, don haka wallahi yanzu na dawo da ƙarfi na, dole ne mu ci gaba da soyayyar mu sai dai in samu matsala ta ɓangaren ki dan ban sani ba ko kin daina sona. Ta yi saurin girgiza kanta tana faɗin wallahi ban daina son ka ba, asali ma gajiya nai da bulayen neman ka saboda son ka da ya min yawa. Ashe kai ka tafi hutawar ka Dubai, gashi nan ku kayi kyau kayi kiba abinka. Ya dariya ya ce ba huta na je ba Zaksal, kawai na je neman kuɗi ne saboda su ne abokan rayuwa. Dole zan ɗauke ki mu je can nesa da kowa saboda mu ji daɗin kuɗi mu huta, ko ba za ki bi ni ba? Ya tambaye ta yana kashe mata ido. Ta yi murmushi ta ce zan bi ka mana in dai za ka aure ni. Ya riƙe hannayenta yana mata alƙawura da dama ciki har da aurenta da kai ta maka da siya mata mota da kuma zama tare da ita dindindin na har abada ita ɗaya ƙwal babu kishiya. Kuma ta yarda ta yi amanna da hakan. A hakan ya ringa zuwa kawu bai sani ba ya ringa hure mata kunne. A ranar da kawu ya gansu tare ya same shi cikin motar tashi ya karkata hula bai gaida kawun ba sai shi kawun ne ya ce masa sannu ko. Zakari ya yi kurum idonsa akan miro ɗin motar yana shafa sajensa ya banza da kawun. Ita kuma tana zaune a gidan gaba tana kallon kawun kallon jira ko ta kwana. Ba Musa da yake ɓangaren Zakara a tsaye a jikin motar ya riko murfin motar yana faɗin in dai ba gizo ido na ke min ba kamar mayaudarin yaron na Zakar ko to ko ka ce wani abu ko kar ka ce sai na furta abin da ya kawo ni, ka rabu da yata in dai ba kana son a hukunta ka ba tunda ka ce baka shirya aure ba me ya daɗa kaka gunta mayaudari. Ya ɗaga murya kamar yana son tarawa Zakar mutane. Zakar ya haɗi yawu mai zafi ya kalli kawu kallon raini ya ce masa kai tsohon Najadu mai ƙasar soyayya gyara kalamanka, ni ba mayaudari ba ne kuma na san kai ba mahaifinta ba ne, mariki ne kuma ba zan daina zuwa ba wallahi sai inda ƙarfi na ya kare akan Salma dan tana so na. Kawai ya gida kai ya ce to ashe aurenta zaka kenan yanzu tunda har ba zaka daina zuwa ba. In dai ka zo da nufin aure na ji daɗin hakan kuma tunda ni ba mahaifinta ba ne kamar yadda ta gaya maka kuma ni ba tsohon Najadu ba ne, ni tsohon arziki ne, don haka na baka dama ka turo magabatanka na ɗaura maka aure domin Salma marainiya ce, ba zan bari ka yaudare ta ina kallo ba. Kawai ya zura kansa cikin motar ya ce da ita ke kuma da kike wawware idanu maza ki fito a cikin motar nan mu shiga gida har sai na ga manyansa sun zo kan magana auren ku kana zan barki ki ci gaba da kula shi.
To masu sauraro bara mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.